Hash. Gashi nan kuna danna akan layin ku na Airtel, zai nuna muku "Welcome to recharge and bill". Na ɗaya, option na ɗaya ce muku "My offer". Option na biyu ya ce muku "Win up to 100 million cash". In kana so ka yi winning na kuɗi, amma hi recharging za ka yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. So a wannan bidiyo na zo muku da wani sabon hanya wanda jiya jiyan nan kamfanin Airtel ya fitar da shi domin ku dinga sayan data offer mai sauƙi, ba wai yadda kuka saba saya ba, kamar ku danna *141#, ba wai shi ba ne. Wannan sabon tsari ne wanda a fitar da shi, wanda kuma insha Allah muna sa ran za a daɗe ana cin gajiyar shi insha Allah. Amma kafin nan, in ya kasance wani farkon ziyartar ka wannan channel ta Uzairu TV Village, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, ka danna mun ƙararrawa, ka zaɓi all, saboda ta haka ne za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Sannan ka danna alamar like, inda dama ka share na wannan bidiyo. So mu je nuna muku yadda za ku sayi wannan data kai tsaye a layin ku na Airtel. So yan uwa, da farko za ku shiga dialer code ɗinku kamar haka. Da zarar kun shiga dialer code ɗinku kamar haka, zai kawo ku wannan fuskan. Bari mu jira mu gani. So yana kawo ku wannan fuskar, za ku yi clicking akan *444 sai *4#. Gashi nan kuna danna akan layin ku na Airtel, zai nuna muku "Welcome to recharge and bill". Na ɗaya, option na ɗaya ce muku "My offer". Option na biyu ya ce muku "Win up to 100 million cash". In kana so ka yi winning na kuɗi, amma hi recharging za ka yi. Amma mu yanzu ba wai winning za mu yi ba, mun zo mu nuna muku kawai yadda za ku sayi data ne, domin ana sa ran wannan offer za ta daɗe sosai ana cin amfani da ita. In kun lura da wancan wanda ake amfani da shi a da, wanda kawo muku bidiyo a wancan, gaskiya ba ta wuce wata ɗaya za ka ga ta yi expire. Amma sai ka yi clicking kawai, just yi clicking kawai akan option na ɗaya, "My offer" ɗin nan. Kana yin clicking a kan wannan option ɗin, zai nuna maka wannan yanayin data da aka saka. Nan 1 gig za ka su ɗauki ₦200, expire date kwana 7 ne. Kana sayan wannan 1 gig ɗin, za su baka 1024, ma'ana 1 gigabyte kenan. In kuma za ka saya ta 300 ne, za a baka 1.5 gig, ma'ana 1500, su ma expire date ɗin kwana 7. Sai na 1000, in ka saya na 1000, za a baka 5 gig, ma'ana 5,000 kenan, 5,000, expire date ɗin kwana 14. Just kawai in har dai zaka sayi na farkon nan, ma'ana na 200 ɗin nan, 200 ɗin nan, za ka zo ka danna, kai clicking akan number 1 ɗin nan. Kana yin clicking, just kawai zai kawo ka wannan fuskar. Ga na ce maka "1 gig for 7 days at 200 will be short happen when your bundle finish it". Idan ya ƙare, suna nufin idan ya ƙare, kana so a dinga a ci gaba da cin katin ka ne, koko kana so a tsayar maka da data? Just in kana so a tsayar maka da katin ka, za ka danna akan "Stop my data". In kuma kana so a ci gaba da cin katin ka ne in data ta ƙare, za ka danna akan "Continue browsing from Airtel 160 MB tara". Kana dannawa, muna so a tsayar mana da data ne. Kana dannawa haka, kana dannawa zai ce maka "Congratulations", ya abin nan ka zai nuna maka "Congratulations successfully", ma'ana ka saya data ka idan ya yi abin nan. Amma mu yanzu saboda ba saya za mu yi ba, muna da datan mu yanzu. Ga na nuna mana da "Customer, you don't have suspicion Airtel boy to buy bundle, please recharge and try again or dial". Okay, so yan uwa, mun gode, mun gode, mun gode da kasancewa da kuka yi da Uzairu TV Village. A danna subscribe, a like na wannan bidiyo. Okay, so mun gode, mun gode sosai sosai.